Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki, ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, Ko mutanen da suke fama da matsalar asma, insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya.
Duk ɗan adam akwai ra'ayin shi cikin duniya. In ka canja mai haka ka bar shi cikin tauyuwa. A bar shi da zaɓi shi ne tsarin rayuwa. Mai ɗaki ya san inda yake mishi yoyuwa. Amma zaɓi na ƙwarai zai zama maka garkuwa. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa, Allah masani ɗan takara.
Aikin banza aikin wafi, mutane su dinga shiga abu da bai shafe su ba. Na ruwanka da lamarin nan, fi sabilillahi.
Haba mai gida. Yau kuma waye taɓo min kai? Sahibina, masoyina. Yau kuma kai da waye?
Mallam Musa mana. Haka kawai fa ma dan balele ya zo rufe shi da faɗa, sai faɗa yake wai saboda ya aure da Karime. Ba yarsa bace? Fi sabilillahi, shi ba shi da iko da ita? Ha?
Ku kuma ba kwa son gaskiya ba? Shi da ‘yarsa ya haifa, a je a auren masa da ‘yarsa ba a sanar mishi ba, kuma ya zo ya yi magana, ka zo kana wani faɗi, kana wani waye, ka zo kana ta faɗa. To kai asuwa kenan? Eh, to ka sani Allah ya ba mu ƴaƴaye saboda mu kula da tarbiyyansu ne. Kuma ina so ka sani, duk ran da muka koma gare shi, wallahi tallahi sai ya tambaye mu wani irin tarbiyya muka ba ma ƴaƴayen.
Allahu akbar. Ai shikenan ma, ai ba sa haka kike ba. To shikenan, albishirinki. Ni ko ina fita zan samu Malam Usman Lamma in ce masa to dan Allah ina neman alfarma, akwai Sayyada Jummala zan kawo ta ringa tafsiri a masallacinka. Sannu fa Sayyada. Da Allah farlan Allah nake son sani guda nawa ne? Banza bul kuma, banza bul kuma wafi. Ina ruwanki? Ina ruwanki? Gona? Haka kawai aure? Kuma da haka aure ai yana da hankali. Mu je ciki, mu je ciki kamata in ciki ga arzakin sa.
Wato aikin ka gaskiya yana burge ni sosai.
To ranka dai ina godiya.
Ina jin daɗin aiki da kai matuƙa.
Ranka dai ina godiya. Allah ya ma aiki. Allah ya ma aiki.
To ai idan na zama aiji.
Eh ranka dai.
Ai kai ne na gaban goshi.
Godiya nake ranka dai.
Kowa ka ci mutuncin kowa amma fa bisa doka.
Dama akwai mutane da suka zo min nan ina ranka dai. Suna nan na tama su.
Ai su zo maka nan ka aje su.
To ranka dai ka dai magana amma.
Ya batun akwai kes da ka kawo min na fayil ne a kawo.
Yau ranka dai yana nan a nan na aje maka shi.
Anya ban baka fayil ɗin nan ba kuwa?
Yana nan ranka dai.
To yauwa to shikenan. Ni kamar ina jin.
Wa alaikum
Karima.
Na'am.
Zan tambaye ki. Amma duk abin da zan tambaye ki ina so ki faɗa min gaskiya kar ki ɓoye min wani. Kin ga ke mace ce kuma yarinya ƙarama. So ba na so a kai ki ɗakin bincike domin kada wani abu ya zo na dalili a taɓa lafiyar jikinki. Ki fito ki faɗa min gaskiya, ke kika kashe shi ko kuma ba ke kika kashe shi?
Yallaɓai, ai na faɗa ba na son shi kuma na gaya musu ba na son shi.
Ƙarya kike. Ranka dai yarinya na munafuka ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina idan na fahimce ki daidai, kina tabbatar min da cewa ke ce wadda kika kashe shi. Haka ne?
Yallaɓai kuma fa na faɗa, ai na faɗa ba na son shi.
Shikenan. Kamalu.
Ranka daɗe.
Woman police.
Yes, sir.
A mai da ita sai.
Okay, sir.
Yallaɓai dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Mai data!
Ka ga, tsaya tukuna, bi ta a hankali.
Ranka daɗe ka bari a maida ta. Wannan yarinya munafuka ce ranka daɗe.
Kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Za mu yi dukkanin abin da ya dace domin ganin an yi miki adalci. Mu bincike ne namu a nan. Kuma a cikin bincikenmu, insha Allahu za mu saka adalci.
Saboda haka duk abin da yake da akwai, mu ma za mu tabbatar da cewa kotu ta yi miki adalci. Kin ji ko? Kamalu.
Yes sir.
Da Allah a yi magana da waɗannan matan 'yan kare haƙƙin mata.
To ranka daɗe.
Da Allah ina so ne magana da su.
To ranka daɗe ba da.
Woman police a mai da ita.
Mun sake maida ta.
Don Allah yallaɓai.
Ranka daɗe, irin wayannan matan munafukai ne.
Ba haka ba ne ba. Ya kamata mu duba uzurinta. Ina buƙatar da gaggawa a nemo iyayenta.
Muke sa.
Shikenan.
Ke, ƙawata, ina wancan yarinyar Kariman da aka hana mata auren dole? Wannan mutumin ya kore mu daga gidan. Yau 'yan sanda sun kamo ta wai ta daɓa wa mijin nata wuka.
Wuƙa? Garin yaya haka ta faru?
Dama kin sani ba son ranta aka ɗaura auren ba. Kanin mahaifiyarta ne da kishiyar uwarta suka sa dole wai sai an ɗaura auren. To yanzu gashi nan.
Yanzu kin ga sun saka wannan yarinya a masifa. To yanzu tana ina?
Tana hannun 'yan sanda. Ɗazun nan ma nake jin labarin mijin ya mutu a asibiti. Har matasa sun yi zanga-zanga sun je ofis ɗin ɗan sanda wai dole sai sun kashe ta.
Sai sun kashe ta? To ai in dai za a ɗauki mataki sai an ɗauki mataki akan iyayenta. Ke ba fa za mu bar wannan abin ya wuce a haka ba. Kin ga zo mu wuce.
Ranka daɗe. Dama akwai wata magana da ke so mu yi da kai, ranka daɗe.
To ina zuwa, ɗan bani sakan ɗaya da Allah.
Okay sir.
Ok, to ina jin ka.
Ranka daɗe, daman akan wannan kes na wannan mata da ta kashe mijinta.
To me kuma ya faru?
Ranka daɗe, wajen taho da ita ne matasa suka yi dandazo, ranka daɗe, sai sun kashe ta. Ranka daɗe, ya kamata mu tura wannan kes ɗin kotu a yanke mata hukunci don kai mai matsala.
To, ka san matsalar mutanenmu.
Eh.
A cikin al'ummarmu muna da wadata.
Gaskiya ne.
Amma na jahilai.
Gaskiya ne kai.
Idan mutum ya aikata laifi, kai sai kai ƙoƙarin aikata laifi?
Na wane mutum.
Laifi ta aikata, kuma su idan sun kashe ta, mu sai mu dawo mu naɗe hannunmu mu haka.
Wane mutum bisa?
To ka gani ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Yanda suka yi ta aikata laifi, mu namu 'yan sanda mu je mu taho da ita, mu yi bincike, mu gano gaskiya, mu filing case ɗin, mu kai shi kotu, kotu kuma ta yi mata hukunci daidai gwargwado.
Ta yanke mata Gaskiya ne.
Wannan shine.
Haka ne sa.
To sannan kuma ai na faɗa maka cewa ina son na gana da waɗannan mata matasa, mata da suke kare haƙƙin mata 'yan uwansu ko?
Haka ne, ranka daɗe.
Sannan kuma ina so na yi magana da human rights, masu kare haƙƙin ɗan adam.
Okay.
So ka yi musu magana?
Ranka daɗe, insha Allah yau zan yi ƙoƙarin haɗa maka su.
To shikenan, za ka iya tafiya abinka.
Ranka daɗe, na ce to ba wani abu da.
To wannan shine kawai abin da nake buƙata.
Yes, sir.
Ina so ka shirya min ganawa da 'yan jaridu saboda ina so su ma mai magana.
To, ranka Okay sir.
Ko ba haka ba? Amma maganan wai matasa suna ta zanga-zanga ko za su kashe ta ko waye, su ma in suka kashe ta doka ba za ta ƙyale su ba.
Gaskiya ne.
Doka ba ta ba da damar cewar ka ɗau hukunci a hannunka ba. Mu mun san wannan.
Gaskiya ne sir.
To mu ne ya kamata mu dinga nusantar da su.
Yes sir.
To shikenan, za ka iya tafiya abinka.
Dama ranka daɗe, na ce Na iya tafiya?
Eh to me za ka zauna kai koma bakin aikinka. Ni ma zan ci gaba da nawa aikin.
Godiya nake.
To shikenan. Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah.
Honorable.
Asule.
Honorable. Honorable, akwai fa matsala a garin Tsadawa. Mata sun zama 'yan ta'adda.
Wai ban ce kar ka sake maganar wa'annan halitta ba ne ne? Ka ga mahaukaci? Asali za mu bata da kai akan wannan al'amarin, ka ji na gaya maka. Na ce maka al'amari na babu waɗannan halitta, babu waɗannan halitta al'amari. Wai me yasa so kake dole dole sai ka cusa musu ne a cikin harkata?
Honorable, bari ka ji abin da yake faruwa. Yanzu haka maganar da ake fa, wata yarinya ce ta buga wa mijinta wuka a gefen ciki. Yanzu maganar da ake maka, 'yan sanda sun kama ta, shi kuma an yi asibiti da shi. Yanzu maganar da ake, likitoci sun sanarwa da 'yan sanda ya mutu. Ga samari sun yi cincirindo suna jiran a mata hukunci.
To kuma ka ƙyale ta?
Ai ta jifan shegiya sai an kashe ta ita ma. Ba kisan kai ta yi ba?
Wanda nake gani, honorable, ya kamata ka shigo lamarin nan.
Shigo cikin abin? Ni zan kashe ta da kanta? Zuba zai kashe ta ba? In shigo dan ni zan jefe ta?
Ba wai ka sa a kashe ta ba. Ka shigo lamarin nan a tara 'yan jarida, duk mutanen da suke garin Tsadawa su san cewa ka shiga wannan lamarin.
Wasu da wannan kuma magana ce fa. Kuma ka ga a ganni ma a ji na yi magana da 'yan jaridu, shi ma wata hanya ce ta iya lalle na kama hanyar shiga ofis.
Ƙwarai kuwa.
To amma ni yanzu 'yan jarida ina nan ina zan gani?
A'a, ni na san inda suke.
A haba.
Allah wallahi.
Gaskiya da suna ɗan gari ne kai wallahi. Allah wallahi. Ka san yadda za a yi?
Honorable.
Duk motsin da za a yi a yi a ciki.
To shikenan, honorable. Insha Allah. Saboda ka san wannan harka in dai da 'yan dubu dubu to mun ci zaɓe mun gama, honorable. Allah ya taimake ka, honorable, sai ka yi.
Godiya nake.
Shikenan, sai ka ji.
To masha Allah. Dan silan nan fa ƙoƙari fa yake fa a harkar nan fa. Ƙoƙari fa yake fa a harkar nan fa, so yake lalle illa na kula ya dage sai na zama dan majalisar nan. Kai, Allah ya saka maka da alkai. Dan sile, dan sile.
Ku zaɓen an gama aiki zan yi muku jama'a. In kun zaɓe ni zan muku bambam.
Honorable, barka da fitowa.
Yawwa.
Honorable, barka da fitowa.
Me za ka iya cewa game da abin da ke faruwa game da kisan yarinyar da aka a garin Tsadawa?
Sannan kuma honorable, me zaka iya cewa game da abubuwan da suke ta faruwa a garin Tsadawa, kamar irin tsintar gawawwaki, kisan ma'aurata daban-daban dai, kamar wanda Karima ta yi wa mijinta a daren su na farko?
To, a irin wannan taɓargaza da ainihin take faruwa a wannan gari na Tsadawa ba za mu ɗauke shi ba. Ina mamaki matasa, ni ban san abin da ya tashi me zai samu ya samu matasan garin nan ba. Kowanne a kufule, kowanne zuciya ta taso masa. Da zaran wani abu ya ɗan haɗa ku, kimis kimis kimis, sai ka ce muna zaune cikin garin dabbobi. Eh, sai ka ce irin dabbobi ne suke shugabancin. Babu wani wanda ban ga dalili ba yanzu irin wannan wauta da wannan yarinya ta. Ba abu ne da za mu bari mu zuba idanu muna ji muna gani yana tafaruwa a wannan gari ba. A to idan muka bari dole ne, tunda Allah ya sa muna ta shinshino kujerar, muna ƙara shigowa cikin mulki, to sai za mu tura mu ƙara zuga gwamnati mu tabbatar sai ta kama ta ta hukunta ta, ba don komai ba don kada mu bari irin wannan ci gaba da faruwa a garin nan.
Gaskiya ne.
Ga matasa nan bula adadin mu da muke sa rai matasan nan su samu su shiga daga ciki. A'a, to su matasa a tunzire, su ma 'yan matan da za a haɗa auren da su, su ma a tunzire. Shikenan haka za a ci gaba da tafiya. In an yi auren, ke ana aura miki miji, ana shiga ɗaki kimis, ki kwale abinki, shikenan ya tafi. Ba za wannan abu zai ba. Ko a'a, ki ɗauki fulo ki jefa mashi ki danne ko ba za mu zuba idanu mu ci gaba na ganin wannan abu yana faruwa ba a wannan gari na Tsadawa, ba zai yiwu ba.
To kuma honorable, an ce auren dole aka yi mata, hakan ne yasa ta kashe mijin nata.
To auren dole akan ta aka fara auren dan ƙofar ubanta akan ta aka fara auren dole? Ni ka san irin auren da aka yi mu? Eh, ba gajin haƙuri ba ne irin na yaran yanzu. In ta yi haƙuri ta san abin da zai biyo baya, ko tana da Allah musuri ne? To ba za mu ɗauka ba. Allah kun ji mun gaya muku. Shi isan ya muke gaya mu, shi isan ya muka jajirce muka ce mu ɗin nan yau na bayar da kaina na fito a wannan kujera ta ɗan majalisar jiha, ba don komai ba saboda mu tsaya mai dokoki masu ƙarfin gaske, dokokin da duk wani wanda ya mana wata shegantaka za ta kama mutum tamar. Wannan shine dalili, ba wani abu ba. Mu ba wani abu naku muke so ba, saboda alhamdulillahi a sana'ata ta fawa babu abin da na rasa. Ni dai ga wannan bawan Allah su ne ba da shawarwari da shi ake tafiyan nan, shi ɗan Sule Da su ake ba da shawarwarin yadda za a yi mulkin nan, kuma ko da an hau kujerar nan da su za a yi. Gashi nan shaida ne, ku tambaye shi. Kai, an taɓa yin gidan abinci gidana ba nama?
Ina ko kusa.
To kaga kenan ba dan kuɗin ku ba, dan abin da ake samu mu za mu mun rufa, mun kuma ta da kai daidai gwargwado, alhamdulillah. Kowa ya adana katinsa na zaɓe, idan Allah ya kai mu ranar zaɓe a fito a zaɓe ni a ga abin da zan yi. Wannan shine jawabi na. Na kuma gode muku 'yan jarida.
Wannan takaitaccen hira da muka yi kenan da ɗan takarar majalisar jiha na garin Tsadawa, Alhaji Buba Mai Nama. Haka zalika yana bayani ne game da kisan da Karima ta yi wa mijinta. Haka zalika kuma da jan hankali ga matasa akan kada su ɗauki doka da hannunsu, sa'an nan kuma su yi iya ƙoƙarin su wajen cewa sun bawa hukuma dama ta yi aikinta. Alhaji Buba Mai Nama kenan yana neman takarar majalisar jiha a garin Tsadawa.
Duk ɗan adam akwai ra'ayin shi cikin duniya. In ka canja mai haka ka bar shi cikin tauyuwa. A bar shi da zaɓi shi ne tsarin rayuwa.
Wai waye shi wannan Alhaji Buba? Na ji maganganunsa ko kaɗan baya daraja mata. Ku ji wata magana da yake faɗa don Allah. Sai ka ce ba mace ce ta haife shi ba?
Wallahi na faɗa miki haka yake. Ni fa ina tunanin ko na gidan ma baya daraja su. Amma kuma menene, ai iyayenta ne suka jawo mata.
Amma matan nan ta yi tsalle ta dire ta ki yadda. Shi kuma wannan mutumin ya zo yana ta wasu irin maganganun banza. Ya tara 'yan jaridu kawai sai zuba yake ta yi.
Kuna ta ɓata ma kanku lokaci ne kawai. Mutumin da ba shi da asali, ai fiye da wannan ma zai iya aikatawa. Idan ma banda jam'iyyar tasu ta 'yan jari hujja ce, ya za a yi su ba shi takara?
Wataƙila kuɗinsa ne yasa ba su yi bincike ba har suka saida masa takara. Amma tun da ya biyo ta nan, sai mun fallasa shi, duk duniya ta san waye shi.
To yanzu me ya kamata mu yi?
Ba mu yarda da auren dole ba. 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 Ba mu yarda da auren dole ba.
Duk ɗan adam akwai ra'ayin shi cikin duniya. In ka canja mai haka ka bar shi cikin tauyuwa. A bar shi da zaɓi shi ne tsarin rayuwa. Mai ɗaki ya san inda yake mishi yoyuwa. Amma zaɓi na ƙwarai zai zama ka garkuwa. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa, Allah masani. Ɗan takara.
A nemo mana asalin Alhaji Buba. A nemo mana asalin Alhaji Buba.
Ɗan takara.
A nemo mana asalin Alhaji A nemo mana asalin Alhaji Buba.
Takara.
A nemo mana asalin Alhaji Buba. A nemo mana asalin Alhaji Buba. A nemo mana asalin Alhaji Buba. Auren dole ba. Ba mu yarda da auren dole ba. Ba mu yarda da auren dole ba. Ba mu yarda da auren dole ba. A nemo mana asalin Alhaji Buba. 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 A nemo mana asalin Alhaji Buba.
Yawwa, Hajiya, mun ga kun fito zanga-zanga, kun roƙo kwalaye a hannayenku. Za ku iya faɗa wa masu kallon mu da sauraron mu dalilin wannan zanga-zangar taku?
Tabbas zanga-zanga muka fito. Kuma mun fito zanga-zangan nan ne akan abu biyu.
Kun ce kun fito zanga-zangar nan akan abubuwa guda biyu. Wani abu biyu ne wannan?
Na farko, a yi kyakkyawan bincike kafin a yanke wa Karima hukunci. Na biyu kuma, ɗan takarar majalisar jiha, Alhaji Buba Mai Nama.
Muna so ya fito ya bayyanar mana da asalin shi kafin jam'iyya ta fara zaɓen fidda gwani. Idan ba haka ba, ba za mu koma gida ba.
To yanzu ke bayarwa Allah kuma ina za ku je kenan da na kun yoyi wuya kun taho kun ciko titi?
Ofis ɗin jam'iyyarsu muka dosa har sai baba ta gani.
Wannan abin shine ake kira da ƙilu ta jawo bau. Kamar yadda kuke gani, matan garin Tsadawa ne suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin ganin cewa an yi wa 'yar uwarsu Karima adalci, wadda ta kashe mijinta bayan an yi mata auren dole.
Ta cika mijin nata wuƙa ne da gangan sanadiyar tilasta mata aurensa da aka yi, bayan kuma ba ta son shi.
Waɗannan matan sun ce ba su san asalin Alhaji Buba ba, mai neman takarar ɗan majalisar jiha a garin Tsadawa na jam'iyyar CMC, wato Cimuci. Ku ci gaba da sauraron mu domin jin kalar wainar da za a toya a garin Tsadawa a kafta.
Kamar yadda kuka faɗa za ku tare a ofishin jam'iyyar CMC, to mu ma za mu bi ku domin mu tare mu ji yadda ta kaya.
A bayyanar mana da asalin Alhaji Buba. A bayyanar mana da asalin Alhaji Buba. A bayyanar mana da asalin Alhaji. A bayyanar mana da asalin Alhaji Buba.
Honorable, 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 an fa samu matsala fa.
Matsala kuma?
Eh.
Wace irin matsala?
Hirar da kai da 'yan jarida mana. Duk gari yanzu ya ɗauka babu ka da asali.
Ni ɗin?
Eh.
Inji uban.
Na yadda da ke, na aminta da ke, amma yanzu kin saka zuciyata shakku. Wannan shakkun da na samu kuma a halin yanzu ya rusa komai da ke tsakanina da ke, Zuhura. Ke kin san ni, ba a cin amana ta in yafi. Me yasa ke kuma kika ci amana ta?
Na rantse da sarkin da yake busa man numfashi, da na kama shi sai dai uwarsa ta haifi wani.
Na rantse da girman Allah Bello, ka gama aure a rayuwarka. Ni ce matarka ko zan haihu ko ba zan haihu ba. In dai ni 'yar halakce cikin uwata da ubana.
Ke ce da kanki kike son ki halaka ni? Ba ta son wannan abun.
Ya zaki haka?
Me kuma na yi, malam?
Ya za a yi miki aiki da sunan mijinki amma a ba wani ya ci?
Wani kuma?
Duk wanda ya ci zai mutu. Aljanun duniya sun fusata. In dai da sunan mijinki za a yi aikin, to aikin ba zai yi ba.
A Hussein Ali Media Production Presentations comes to you with another family saga, Salima, Salima.
Me yake faruwa? Ba zan ƙara cin abinci ko kuma in sha wani abu ba.
Matarka guba ta ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ce silar arzikin mijinki tun kafin ku yi aure.
To ai wannan ko duniya ma ta shaida haka.
Komai zai warware.
Ko ma menene za a aikata?
Ai ni akan wannan ba abin da ya min zafi, a gabanta ma sai in faɗa.
Kin ga duk arzikin nan na samu a duniya, Hajiya silar ta ce.
To ita ce sila, sai me?
He intends to marry another wife. He tied her belt to get control over him with all her strength. Who will succeed? Find out in Salima.
Na lura da kai uwa ba a hayyacinka kake.
Amma na kasa gane me haƙiƙanin damuwata.
Lafiya, me yake faruwa ne haka a wajen nan?
Ɓarawon cikin gida na kama miki.
Hajiya, ni ba ɓarawo ba ne.
To idan ba ɓarawo ba ne kai, me kaka cikin gidan mutane a wannan lokacin?
Hajiya, ban da ta hanya da zan ganki in ba ta wannan hanyar ba.
To me alaka ta da kai da har kake bibiya ta har ka shigo min cikin gida a wannan lokacin?
Alamu fa ni ya ma gama nuna mun fasanta kake.
Ni fa matar aure ce.
Ni ma ina da mata.
Me ka zo kai min?
Kawai na zo in ganki ne saboda hankali na ya kwanta.
Wannan kana so ƙarshen ka yi kyau kwa?
To ni fa ina son ki ne, ke ma kina so na?
To ni ma ina son ka.
Hajiya, gobe da sassafe kenan.
Produced by Malam Wukid Zitawa, Screenplay Al-Amin Abu Muhammad, Executive Producer Ahmad JSD, Salima.
Tuntuni na san Jamilu ya daɗe da samun matsalar ƙwaƙwalwa.
Kada na ƙara ji makamaciyar wannan magana daga bakin ki.
Ni fa ba na son fa rigima fa.
Lallai mana shi.
Ƙasusuwa ba abin yadda ba ne, ya ƙi kwaɓewa, to anya ba su suka buga shi da ƙasa ba.
Ku nema kanku mafita.
Wannan wani irin shirman banza ne za ka kama ka shigo mutane gida ba tare da neman izini ba?
Ba kya da gaskiya.
Salima, directed by Hussein Ali Muhammad.
Kai kai rafin, kai kuma kai kisa ko?
Kin biya kuɗi kin kawo aiki. Ba na son mu ƙara haɗuwa da ke.
Hakan ya mun.
Ba na so mu ƙara haɗuwa da ke.
Salima, coming your way soon.
Za ku dinga samun wannan shiri na Zalima duk ranar Juma'a a tashar Ahmad JSD TV kaɗai.